Barkanmu da dawowa masu kallo, kuna tare da shirin Duniyar Kimiyya, inda a yau muke tattaunawa da Injiniya Kamal, wani bawan Allah ɗan jihar Kano wanda ya ƙware a abubuwan da suka shafi ƙirƙira, ƙirƙiran ma ƙira.
Ƙira.
Na'am.
Wanda ƙiran akwai ƙira iri-iri, wannan ƙira na haifar da mashina da za su iya amfani kuma su zama sana'a a wajen mutane. Sosai.
To, da fatan masu kallo mun ga injin daban-daban wanda wannan bawan Allah ya ƙirƙira, kuma mun ga yanayin yadda suke haɗa su, kuma da irin kalan su da ma adadin su, ga sunan birjit da yawa, daga cold room zuwa injin haɗa biredi zuwa injin yogurt da sauransu. To, Malam Kamalu, mun tattauna akan injin markaɗe, mun tattauna akan ka mana bayani akan
injin sanyaya abubuwa ko kankara da sauransu haka.
To, yanzu zan so mu yi magana akan shi injin busar da tumatir, attaruhu, tattasai.
Haka.
Da na taho daga Abuja, na biyo ta nan Kura, sai na ga inda ake yanka tumatir ana busarwa a kan titi. Ƙura komai zai zo ya bi motoci su wuce su bule, kuma bayan haka haka za a haɗa kayan nan a kai kasuwa cikin buhu, mutane su siya su markaɗa a ci, kuma bayan akwai ƙwayoyin cututtuka a kai.
A ci, Wanda ba a san irinsu ba.
Na'am.
Gaskiya.
To, ta ya aka yi ka samu tunanin samar da wannan injimin na busar da tumatir, attaruhu da sauransu?
Gaskiya ne. To, kamar yadda dai muke ta faɗe, gurin da muke waje ne na ƙananan masana'antu, ƙirƙira ake yi a gurin. Me yake janyo wa mutane wasu cututtuka a jikinsu ta wasu abubuwan? Mu kuma sai mu shiga mai bincike, sai mu ga to me ya kamata mu yi. Kamar yanzu yadda ka ce a hanya za a ga an yanka tumatir an zube shi, ƙura ta hau, wasu wani tsuntsayen ma su zo su yi kashi a kai ko fitsari da sauransu. So sai muka ga mai haifar da wani abu wanda wannan zafin da ake da buƙata ko temperature da za ta busar da su, mu zo mu haifar da ita kuma a samar da abin da ake da buƙata. So shi ma kamar yadda kowane mashin yake, sai ka yi tunani na cewar to yanzu ina son in yi abin da zai busar min da tumatir ko tattasai, sannan ina son kamar ya ɗauki buhu ɗaya. So sai mu ga cewar wani material za ka yi amfani da shi wanda za ta iya ɗaukar zafi ba ta sake shi da wuri ba. Sannan kuma sai mu haifar da mu samar da tray wanda za ka baza shi ya zamo iska za ta iya shigowa ta ƙasa ta bi ta sama har ka busar da wannan abu. So in ka samar da wa'annan abubuwan, sai mu ga to area da za a kai wannan mashin ɗin ya busar da tattasai ko tumatir suna da wuta? In ba su da wuta, sai mu amfani da hasken rana. In suna da wuta, sai mu amfani da wutar lantarki.
Hasken rana ma'ana sola kenan ko kuma?
Eh, akwai direct hasken rana da ake amfani da shi a busar da abu ko kuma ma a dafa wani abu, tunda kimiyya ce. So ba sai mun yi amfani da solar panel ba, za mu yi amfani da direct hasken rana, amma za a iya controlling ɗin hasken yanda wannan abin da muke da buƙatar ya busar mana kar ma zafin ya masa yawa. Saboda akwai abubuwan da ake da buƙata a jikin tumatir, tattasai, wanda zai gina jikin ɗan adam. So in ka sa masa zafi yayi yawa, sai ya ƙone wannan abin da zaka samu a jikinka. So kaga kawai zaka ci dusa ne.
Dusa haka.
So sai mun tabbatar da wannan temperature kar ta haura abin da muke da buƙata a ciki. Akwai wani ɗan agogo da muke sa da yake nuna adadin zafin da yake cikin wannan dryer ɗin. So sai ka saman ma shi ma da wannan, saboda kar a samu a haura wancan abu. So shine. So ka ji abubuwan da ake da buƙata.
To, shi wannan injimin na busar tumatir da tattasai, Ya yanayin karɓuwar wannan injin a kasuwa?
Na busar da haka. To, an fara karɓarsa sosai, saboda akwai waɗanda yanzu in suna so za su fitar da irin tattasai, tumatir zuwa ƙasashenmu na ƙetare, sai an samar da irin wancan ya zamo cewar in aka je lab aka auna shi, za a gane cewar eh, duk wani abu da ake da buƙata a jikinsa yana nan bai mutu ba. Wanda ko in a ƙasa ka bazar da shi, sai ma dai a ga wasu ƙwayoyikan cututtuka a kansa. So yanzu ana karɓarsa a hankali a hankali, tunda abu ne wanda fasaha ta zo da shi kaɗan kaɗan kaɗan. Kuma muna tunanin mu yi wanda yake a ƙauye zai amfani da shi, wanda yake a birni zai amfani da shi, mace da take cikin gida za ta iya amfani da shi. Saboda muna so mu ƙirƙiri wanda kuma za ka iya sa masa gas ko gawayi, shi ma ya busar da abin da ake da buƙata.
Alhamdulillah.
So ka ji fasahar da muke ta ƙoƙarin fito da shi don mutane su amfana.
To, wannan abu ne wanda idan aka bunƙasa wannan harka ta Injimin busar da kayan miyan nan ko kuma kayan gwari Abu ne wanda zai taimaki ba wai kawai mutanen cikin birni ba, har mutanen, zai fi taimakon mutanen karkara.
Tattasai sosai haka. Sosai sosai.
Tunda yawancin sana'ar busar da tumatir da noma ma an fi yin su a Na'am.
Yana gurin su haka. Sosai.
Kuma bayan haka, idan suna busar da alal misali buhu biyar, shida a bakin hanya, tsuntsaye za su zo su ci, akuyoyi su zo su ci.
Za su rage musu adadinsa.
Ka gani, amma
Sannan kuma yanzu misali in ma aka ce wancan na kan hanya ne, za a si da shi ₦1. Shi wannan da ka zo ka busar da shi a kyakkyawan yanayi, sai ga ka si da shi ₦5.
₦5,
Ka kuwa an samu ci gaba.
Gaskiya an samu
Kuma noman zai ƙara, wannan riba za ta iya ƙara sa maka karsashi wajen yin noman.
Haka yake. Wani tunani kake yi wajen ganin cewa ka bunƙasa wannan ƙirƙira naka na wannan injimin busar da kayan gwari, tumatir, attarugu da su albasa da su tattasai, ya kai ga ana fitar da su ƙasashen ƙetare?
To gaskiya muna nan muna tunani irin wannan abubuwan. So amma za a ga wani lokacin sai ka buƙaci tallafi daga gwamnatoci. So amma duk wannan ba zai hana mu mu ci gaba da ƙirƙira da jajircewa wajen fito da irin waɗannan fasahohin, yanda duniya za ta ga cewar mu ma daga nan Najeriya Allah yana sa muna fitar da wasu abubuwa da za mu iya nuna duniya wannan abu gashi yanda muke yin sa, ga kuma yanda za a haifar da shi, ga kuma yanayin kimiyya a cikinsa. So ka san shi in za ka tafi da kaya zuwa waje, sai an ga menene damammakin da suke da su na kimiyya da fasaha. So insha Allah muna nan muna ƙoƙarin yin irin wannan abubuwa, tunda muna ƙarƙashin waje ne na cibiyar bincike. In ma namu binciken bai kai ba, za mu haɗa kai da wasu, ko kuma muna ana samun mana training da za mu ƙara haɓaka irin waɗannan sana'o'in namu, wanda zai kai mu da ba a nan Najeriya ba ko zuwa ƙetaren ƙasashe za su iya karɓar kayayyakinmu da yardar Allah.
To alhamdulillah.
Shi ne.
To masu kallo, kuna tare da shirin Duniyar Kimiyya, inda muke tattaunawa da wani bawan Allah wanda ya shahara a wato ƙirar zamani, ko kuma mu ce
Ƙira za a iya kiranta ta zamani din da tana da bambanci da irin ta da. So sannan ƙira ce wadda take da fasaha da kimiyya a cikinta. So shine bambanci.
Dama mun gaya muku cikin wannan shirin za mu ringa kawo muku, wato za mu ringa gayyato muku manyan baƙi waɗanda suka shahara a fanni daban-daban da suka shafi abubuwan da za mu ringa tattaunawa a kan wannan shirin. Malam Kamilu, yanzu ga matashi, ko kuma in ce kafin in je ga matashi, zan so in san shin ɗalibanka nawa, mutane nawa ka koya wannan sana'a?
To yanzu kamar a ƙarƙashi na dai a yanzu ina da wajen mutum 20 wanda suke koya ko kuma suka iya suke yin sana'o'in. Banda ɗalibai da muke samu daga makarantu daban-daban. A shekara aƙalla a wajena a kawo ɗalibi sama da 50 wanda zai zo ya yi jarrabawarsa ta ƙarshen Zango na karatunsa.
zango.
Muna yi a ƙananan makarantu, muna yi a secondary, muna yi a matakin jami'a. Muna da mutane da yawa da ake kawo. So kaga a shekara aƙalla mukan koyar da ɗalibai sama da 50 irin waɗannan sana'o'i wanda suke haɗa shi da kuma karatunsu na ƙarshen zangon karatunsu. So kaga abubuwan ana samun ci gaba. Sannan kuma insha Allah nan gaba abin zai fi haka. Mu fatan mu kenan.
Da fatan masu kallo mun ilmantu da wannan shiri, kuma babban bako, da fatan muka ƙara gayyatan ka zuwa wannan zaure zaka samu damar shigowa.
Insha Allah. Insha Allah zan samu damar shigowa.
To wani shawara zaka ba wa matasa masu kallo a gida?
To shawarar da muke so mu ba matasa, wayannan sana'o'i na kimiyya da fasaha sana'o'i ne wanda suke iya kai mutum inda baya tunani. Sannan kuma yana haifar da kawo rashin zaman banza. Za a iya samun sana'o'i ka riƙe kanka, ka riƙe iyalinka, ka riƙe wani ma, ka taimaki wani. Sannan ba zai hana ka karatu ba. Muna da waɗanda suke zuwa su je makaranta su zo su koyi sana'a. So sana'a ce wadda za ta sa ka a san ka a ko'ina a faɗin ƙasar nan da kuma faɗin wasu ƙasashen duniya. So muna ba da shawaran cewar mu riƙe irin waɗannan sana'o'i. Sannan muna da ƙofofi wanda in mutum yana da buƙatar ya koyi wannan sana'a, muna buɗe ƙofa, ka zo ka ga inda muke, ka koyi irin wannan sana'ar don ka riƙe, ka kare mutuncinka, Da ta al'ummarka da kuma ta ƙasar mu gaba ɗaya. So shine shawarar da zamu ba matasa.
To Allah ya samu dace.
To amin.
Iya adadin abin da zamu iya kawo muku kenan tare da babban bakon mu Injiniya Kamil. Sai dai mu ce ku tara a shiri na gaba, inda za mu ƙara kawo muku wani bawan Allah wanda ya shahara a wani fannin abubuwan da muke tattaunawa a cikin wannan shiri na Duniyar Kimiyya. Ni ne naku Bashir Idris Abubakar, nake cewa mu ci gaba da kasancewa da wannan tasha, kuma mu ci gaba da kasancewa da wannan shiri. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukan sada zumunci a adireshin da kuke gani a ƙasan talabijin ɗinku. Mu huta lafiya.